بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 153, bayani game da tafarkin Allah wadda yake miƙaƙƙe, wadda Allah ya yi umarni wa bayi su tsaya a kan shi, wadda wannan ita ce cikoton waɗannan wasiyoyi guda 10 na Suratul An'am. Wasiya ta farko, Allah tushriku bihi shay'a. Kar ku sake ku yi tarayya wa Allah da komai. Wannan shine mafi girman hakkin Allah a kanka, kaɗaita Allah da bauta. Wadda ya tsare wannan hakkin, duk abin da zai biyo bayansa zai zo mishi da sauƙi. Idan bai tsare wannan hakki ba, to bai tsare komai ba, kuma ba abin da zai tsare wadda wannan abin zai amfane shi ranar alkiyama. Matukar baka kaɗaita Allah da bauta ba, ka bauta ma Allah tare da waninsa, ko ka bauta ma wani Allah koma bayan Allah, duk abin da ka aikata ya lalace, ba zai amfane ka ba. Wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsana. Iyaye, Allah ce ku kyautata musu iyakar kyautatawa. Kar ka yi wasa da al'amarin iyayenka, kar ka yi wasa da al'amarin iyayenka. Wasiya ta uku, wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ya ce kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. Yana daga cikin nau'in kashe 'ya'ya don tsoron talauci shine abin da ya faru a jahiliya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin kashe 'ya'ya barin 'ya'ya babu tarbiyya. Yana daga cikin kashe 'ya'ya barin 'ya'ya babu ilimi. Wasiya ta huɗu, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya ce kar ku kusanci alfasha wadda ta bayyana da wacce ta ɓoye. Duk abin da yake alfasha ne ka nisance shi. Wasiya ta biyar, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi. Allah ce kar ku kashe wata rai da Allah ya haramta a kashe ta sai dai da haƙƙi.
Na shida, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ya ce kar ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanya mafi kyau. Za ku taimake shi, ku kula mishi da dukiyarsa, za ku juya mishi dukiyarsa, za ku haɓakar mishi da dukiyarsa. Allah ya ce banda wannan, kar ku nufi dukiyar maraya da niyan za ku ci dukiyar ta hanyar zalunci. Abu na bakwai, wa auful kaila wal mizana bil qist. Ku cika mudu, ku cika skeli da adalci. Kar wata mu'amala ta haɗa ka da wani, kowane ne, ka cuce shi ko ka ha'ince shi ko ka tauye mishi mudu. Tauye mudu ta hanyar awu ko aunawa, ko kuma ta hanyar rage lokacin da aka yi yarjejeniya da a yi aiki a cikinsa. Na takwas, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. In za ku yi magana, ku yi adalci ko da akan makusantanku ne. Kar kusancinka da wani, soyayyarka da wani ya sa ka gagara adalci wajen yin magana a kan shi, abinda ba hakkinsa ba ka ɗauka ka bashi. Abu na tara, wa bi ahadillahi aufu. Alkawarin da ke tsakaninku da Allah, Allah ya ce ku cika shi. Duka mun yi alkawari za mu kaɗaita Allah da bauta. Mun yi alkawari za mu yi addini da ikilasi tsakaninmu da Allah. Wannan alkawari abun tambaya ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. Abu na 10, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ce wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, ku bi ta. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ce kar ku bi waɗansu hanyoyi, kar ku bi hanyoyin bata da su raba ku da hanyar tawa. Hanyar Allah ɗaya ce, idan mutum ya tashi a kanta, duk hanyar da ya hau bata ya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadiganmu akan hanya madaidaiciya. Allah ya tabbatar da rayuwarmu akan hanya madaidaiciya. Allah ya karɓi rayukanmu akan hanya madaidaiciya. To yau za mu tashi a farkon aya ta 154. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Allahu akbar. Allah sai ya ce thumma ataina Musa kitaba. Karatu kuma ya dawo kan Annabi Musa. Wannan kuma na daga cikin al'adar Alkur'ani. Galibi in dai aka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu Annabi Musa ke biyo baya. Idan aka yi magana akan Alkur'ani, zaka samu Attaura ke biyo baya. An ambaci sunan Annabi Musa cikin Alkur'ani sama da sau 100. Allah ya ce thumma ataina Musa alkitaba, sannan mun ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafin Attaura tamaman. Allah ya ce saboda cikar ni'ima ga Annabi Musa, alallazi ahsan, allazi ahsan shine Annabi Musa. Allah ya ce mun ba da littafin Attaura ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam tamaman, saboda cika ni'ima ga Annabi Musa, alallazi ahsan, ga wadda ya kyautata aikinsa da imaninsa, shine Annabi Musa. Duk abin da Allah ya ɗora Annabi Musa akai, Annabi Musa ya ce. Allah ce sai muka mai tukuici da Attaura. Shi kuma Allah dama haka yake. Hal jazawul ihsani illa al ihsan, la yudhi'u ajra al muhsinin. Yana daga cikin taɓewa, alamar da za ka gane ka taɓe, alama bayyananna ta taɓewa shine mutum ya jima kansa in zai bi Allah zai shiga matsala. Daga lokacin da ka ji in za ka bi Allah to za ka iya shiga matsala, wata matsala ce ta taso, ana so a yi gaskiya, sai ka ga idan ka yi gaskiyar akwai matsala, to kai ne ka samu matsala. Shi Allah bai taɓa yada mai gaskiya ba. A taɓa samun wanda ya ce Allah zan yi ka, Allah ya ce ba da ka yi ba.
Sai dai ya kira ka kai ka gudu, sai dai a jawo ka kai ka gudu, amma kai ka kai kanka a ce ba za a yi ka ba, Allah baya haka. Wani irin wannan cin hanci da kake gani a ofis da sauransu da sauransu, shi gani yake kamar in ba wannan to yaya zai samu yadda zai yi? A'a, kana cin hancin ma Allah ya baka yadda za ka yi, balle kuma yanzu za ka bi shi, ka bi Allah ka zura ido. Lokacin da Allah ya ma Annabi Musa umarni cewa ya fita da bayinsa, ma'ana ya fita da bayin Allah cikin dare, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
إنكم متبعون.
Allah ya ce ma Annabi Musa, wahayi ya mishi, ya ce to ku kwashe, ya ce ka kwashe duk wanda suka yi imani, ku fita cikin dare. Gwamnatin Fir'auna ta ɗauki mataki na ƙarshe a kanku. Hanyar da Allah ya ma Annabi Musa umarni ya bi, hanyar in ana tafiya teku ne ƙarshenta, amma tun da Allah nan ya ce ya bi, nan ya bi. Ya sani ba ta bullewa. Inda aka ce ya bin teku ne, ba zai yiwu a ƙetara shi ba, amma tun da Allah ya ce ka bi, sai ya bi. Yana tafiya sai ya isa bakin teku, aka tsaya curko-curko, can sai ga tawagar Fir'auna da jama'arsa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da masu imani sun hango Fir'auna da jama'arsa, Fir'auna sun hango Annabi Musa da jama'arsa. Mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla kalla.
قال كلا.
Inna ma iya rabbi sayahdin.
معي ربي سيهدين.
Allah ya ce falamma tara aljam'ani, lokacin da waɗannan rundunoni biyu, tawaga biyu, suka fara hangen junansu, waɗannan suna ganin waɗancan, waɗancan suna ganin waɗannan. Ƙala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Ƙala kalla, Annabi Musa ya ce ba mun shiga hannu ba, inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce ina tare da Allah, zai nuna mana ya za mu yi. Allah sai ya ce mishi a bugi teku da sandar. Da aka buga sai aka samu hanya, saboda ya miƙa wuya. Kai ne idan shari'a ta ce ka bi Allah sai ka yi calculation. Haka ne abin da da yawa mutane suka gagar, haka ne. Shi an ce ya bar karɓan cin hanci, to yana kallon albashinsa, to albashin yayi za a yi? Allah kuma yana da ƙofofin daban da shi ba wanda ya san iyakacinsu. Wallahi ma Allah yana da hanyoyin daban da shi ba wanda ya san iyakacinsu. In ya ce ka zauna, ka zauna. In ya ce ka tsaya, ka tsaya. Haka suka sadaukar. Allah sai ya ba su mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tsare dokokin Allah, Allah ya ce zan ba shi mafita. Zai ba shi ko bai ba shi ba? Zai ba shi, zai ba shi. To Annabi Musa yayi. Allah ya ce thumma ataina Musa alkitaba, sai muka ba mu Annabi Musa littafi na Attaura, tamaman alallazi ahsana, wadda cikar ni'ima ne ga wadda ya aikata mafi kyawun aiki, shine Annabi Musa. Wa tafsilan li kulli shay'in, Allah ya ce kuma littafin bayani ne daki daki akan komai. Duk abin da ɗan adam ke buƙata, addini ko rayuwa, Allah ya rubuta ma Annabi Musa wannan. Wa hudan, Allah ya ce kuma wannan littafi da muka ba ma Annabi Musa shiriya ce, wa rahamatan, kuma rahama ce, jin kai ne, la'allakum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Allah ya ce saboda su zam masu imani game da haɗuwa da ubangijinsu. A Suratul A'raf, qala ya Musa inni istafaituka.
موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Wa katabna lahu fil alwah.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل
Wa tafsilan li kulli shay.
فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Kala ya Musa, Allah ya ce mishi, ya Musa, inni stafaituka alan nasi bi risalati wa bi kalami. Yace ni na zaɓe ka tsakanin mutane da manzanci na da kuma yin magana da kai kai tsaye. Allah ce ni na zaɓe ka. Fahus ma ataituka, ka riƙe abin da muka baka na attaura, wa kun mina shakirin. Allah ce kuma ka zama daga cikin masu godiya. Allah sai ya ce wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta ma Annabi Musa a cikin allunan attaura min kulli shay'in, duk abin da ɗan adam ke buƙata. Mau'izatan, don ya zama wa'azi wa bayin Allah, wa tafsilan li kulli shay'in, bayani daki daki. Allah ya ce akan komai. Fa kusha bi quwwa, Allah ya ce to ka riƙe attaura da kyau. Wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka umurci mutanenka su riƙe mafi kyan hukunce hukuncen da Allah ya saukar a cikin attaura da kyau. Sa'urikum daral fasikin, Allah ce zan nuna muku gidajen fasikai waɗanda suka ƙi su bi Allah yadda al'amari ya kasance gare su. Allah ce ku riƙe ta da kyau. Ai ba wani abu a rayuwa da za ka riƙe ka riƙe tabbas kamar ka riƙe wahayin da Allah ya yi. Ba abu da za ka riƙe ka riƙe abu mafi tabbas kamar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila.
لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Allah ya ce mun ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafin attaura. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila, sai muka sanya littafin ya zama shiriya wa banu Isra'ila. Me ke cikin littafin? Allah tattakhidhu min duni wakila, kar ku riki wani abin dogaro koma bayana, in ji Allah. Allah ce to haka muka sanya attaura. To Allah ya ce Annabi Musa ya kyautata, ya kyautata, ya yi tsayuwan daka. Allah ce da muka tashi mai sakayya sai muka bashi attaura. A cikin tilawa da an mai kafin mu fara karatu a cikin suratu Gafir, walakad ataina walakad arsalna Musa ko bi ayatina wa sultanin mubin.
أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin, hakika mun aiki Annabi Musa da ayoyinmu da wani hujja mai ƙarfi ila Fir'auna wa Hamana wa Qaruna. Allah ce mun aiki Annabi Musa zuwa ga Fir'auna da Hamana wazirinsa da Qaruna, faqalu sahirun kadhab. Shi yasa ko cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi sai ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Yakan ce Allah ya jikan Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka yayi haƙuri. Annabi ya ce ni ma dan yi haƙuri. Shi yasa shi karantaswa ko da'awa, waɗannan rukunai guda biyu in ba samu baya yiwuwa. Abu na farko, yi don Allah. Addinin ba naka ba ne, littafin ba naka ba ne, duk ko masallaci ne aka ce na Allah ne. Saboda haka in dai ba kira za ka yi zuwa ga Allah ba, to ba zai taɓa tafiya daidai ba. Duk abin da ka tara na ilimi, dole sai an yi kiran zuwa ga Allah. To Allah ya ce Annabi Musa ya tsaya akan kafansa. Kasan dai wadda aka tura shi gun Fir'auna da Hamana da Karuna, ai yayi aiki, yayi aiki. To Allah ya ce thumma ataina Musa alkitaba, sannan sai muka ba ma Annabi Musa littafi na attaura tamaman, ya zama cikan ni'ima ga Annabi Musa, alallazi ahsan, ga wadda ya kyautata shine Annabi Musa, wa tafsilan li kulli shay'in, sannan kuma bayani ne daki daki akan komai da komai, wa hudan, Allah ya ce attaura shiriya ce, wa rahmatan, attaura jin kai ne, la'allakum bi liqa'i rabbihim yu'minun, don su zam masu yaqini, masu imani Game da haɗuwa da Ubangijinsu. Duk abin da ake so a isar maka na wa'azi, ɗaya daga cikin dalilan isar maka shine ka yi imani akwai ran da za ka tsaya a gaban Allah. Ka yi imani akwai ran da za ka tsaya a gaban Allah. Shi kuma Allah, matuƙar ka kyautata ɗin, baya tozartar da aiki, baya tozartar da aiki. Matuƙar ka kyautata ɗin, baya tozartar da aiki. To sai Allah ya ce:
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa hadha kitabun, wannan Alƙur'ani. Karatu ya dawo kan shakundum kenan. Wa muhaiminan alaihi. Wallahi ma inda mutane sun san abin da Allah ya musu na Alƙur'ani, to ba yadda za a yi rayuwarka ka yi tako ɗaya kana nesa da Alƙur'ani. In dai wani abu ne da sunansa rahama, jin kai, kyauta, alheri, ba abin da Allah ya ba wa bayi sama da Alƙur'ani. Wa hadha kitabun, Allah ya ce wannan littafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi, mubarakun, mai albarka. Allah ce Alƙur'ani littafi ne mai albarka. Matukar za ka yi alaƙa da Alƙur'ani, alaƙa mai kyau, wallahi za ka yi albarka, za ka yi albarka. Littafi ne mai albarka, littafi ne mai albarka. Wurare da yawa a nan Suratul An'am ya sake cewa wa haza kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi.
مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
A Suratul Anbiya ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu.
مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Akwai wata a Suratul Sad ma, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun.
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
To kaji, duk inda Allah ya ambaci Alkur'ani cikin ayoyin sai ya ce fa littafi ne mai albarka. Ina kana neman albarka, Allah ce to ga abu mai albarka. Ko aya bata ce Qur'ani na da albarka ba, maganan Allah ai mai albarka. To Allah ce littafi ne mai albarka. Kar ka yadda kai nesa da Alkur'ani, kar ka yadda kai nesa da Alkur'ani. Karanta Alkur'ani ko baka san fassararsa ba ibada ne, ana kuma baka lada a kansa. Duk ta inda zaka mu'amalanci Alkur'ani, duk ta inda zaka mu'amalanci Alkur'ani, matuƙar ta hanyar da shari'a ta yadda ne, to zaka yi albarka. Abin da ya wahalar da yawa da da yawa daga cikin musulmai shine nisan su da Alkur'ani, nisan su da Alkur'ani, nisan su da Alkur'ani. Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi ne da muka saukar da shi mai tarin albarka. Fattabi'uhu, Allah sai ce ku bi shi. Jama'a mun ji? Fattabi'uhu, Allah ce ku bi shi, wattaqu, ku kiyaye saba mishi, ku kiyayi saba dokokin Allah, la'allakum turhamun, don a muku rahama. Yana daga cikin hanyar samun rahama ɗai shine bin Alkur'ani sau da ƙafa. Allah ce to mun saukar da Alkur'ani gare ku. Wannan Alkur'ani, Allah ce cike yake da albarka. Allah ce ku bi shi, ku kuma kiyayi saba ma dokokin Alkur'ani. Waccar aya ta Suratu Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, don su yi tadabburin ayoyin Alkur'ani. Kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari wajen sanin ma'anoni na Alkur'ani. Idan akwai wata aya ko waɗansu ayoyi da ka san ma'anansu, ka dinga samun lokaci kana sa ayar a gaba gare ka, kana bibiya, kana nazarin saƙon da ke cikin ayar. Ta kowace fiska kai nazari cikin Alkur'ani shiriya ce.
Ta kowace fiska shiriya ne. Saƙonni ne da suke ɗauke da alkhairan duniya da lahira. Saƙonni ne da suke ɗauke da alkhairan duniya da lahira. Tun Alƙur'anin na sauka aka ƙalubalanci duniya, akwai mai iya zuwa da Alƙur'ani? Har yau ba a samu ba. Wannan kaɗai ai ya isa ya nuna littafin Allah ne. Wannan kaɗai ai ya isa ya nuna littafin Allah ne. Tun wancan lokacin ake ƙalubalantan aljanu da mutane, har yau ba a samu wadda ya zo da kwatankwacin aya ɗaya ta Alƙur'ani ba. Wannan ya tabbatar da Alƙur'ani saukakken littafi ne daga Allah. Shi ne mafi girman mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ka riƙe Alƙur'ani da kyau, ka zama ma'abucin Alƙur'ani, ma'abucin karanta Alƙur'ani, ma'abucin nazari cikin Alƙur'ani. Ka kyautata alaƙarka da Alƙur'ani. Kyautata alaƙa da Alƙur'ani kyautata alaƙa ne da Allah. Nisantan Alƙur'ani nisantan Allah ne. To sai Allah ya ce,
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها.
Kazzaba.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah ya ce mun saukar muku da Alƙur'ani ne an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, don kar ku ce ai an saukar da littafi ne wa Yahudu da Nasara da suka zo kafin mu su kaɗai. Allah ce mun saukar muku ne don kar ku ce ku ba ku da littafi. Domin Larabawa sun yi ta cika baki kafin saukan Alƙur'ani. Shi kuma Allah yana daga cikin sunnarsa kauniya shine jarrabawa. Duk abin da kake yi, ko magana ne a baki, Allah sai ya jarabce ka. Hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirina wa nabluwa akhbarakum. Duk ka gama surutunka, ka gama kaza kaza kaza, yana daga cikin tsarin Allah shine jarraban imaninka. Jarraban imaninka, da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ce sai mun fitar da waɗanda suke abun da gaske da waɗanda suke na ƙarya. Haka ya ba da labari, ina jin cikin Suratul Ma'ida ko Suratul An'am, jarrabawan da aka ma sahabbai game da farauta. La yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Allahu akbar.
ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب عظيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, Allah zai muku jarrabawa da wani abu na al'amarin farauta. Idan mutum ya shiga ihrami, an haramta mishi yin farauta. To Allah sai musu jarrabawa. An shiga ihrami, ana cikin labbaik Allahumma labbaik, kawai sai ka ga barewa ta zo ganga da mutum tana ɗan gugansa tana wucewa. Yana zaune, zomo zai zo ya ɗan kukkurɗa ya wuce, ya wuce, ya tafi abu. Tanaluhu aidikum wa rimahukum. Allah ce hannunku zai iya taba abin farautar, mashinku zai iya taba abin farautar. Liya alama ko man yakhafuhu bil ghaib. Allah ce don na gane wa yake tsoro na tsakaninsa da Allah. Ai shi Allah kai ke.
Yanzu ba gashi nan dukkan mu taron ustazai bane, kowa da wayarsa a hannunsa. Abinda za ka fito kana faɗa ba kyau, kaza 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 kaza, in kai mutumin banza ne, ka san kai mutumin banza ne. Allah sai ya jarabce ka, jarrabawa ce. A ga za ka ci jarrabawar ko ba za ka ci jarrabawar ba, shikenan. Abinda kake gani kaza din sai a matso maka da shi kusa. Allah ya jarraba ka akan abu, in ka ci jarrabawan ka tsira duniya da lahira, in ka faɗi ka yi asara. To haka suka yi ta cika baki su, inda an aiko musu manzo, ai Yahudawa aka aikowa, ai Nasara aka aikowa, wa in kanu la yaquluna law anna indana dhikran min al-awwalin.
لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين.
Fa kafaru bihi.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah ya ce wa in kanu la yaqulun, sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, inda muna da wahayi irin wadda aka yi ma al'ummomin da suka shuɗe, Yahudu da Nasara, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zamtacaccu cikin bayin Allah. Amma mu ba a mana wahayi ba. Amma Nasara, amma Yahud an ba su littafi, mu ga munan Larabawa muna zaune. Lau anna indana zikiran min al-awwalin, inda mu ma an mana wahayi, an ba mu littafi irin yadda aka yi ma waɗannan da suka gabace mu, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zan tsantsan bayin Allah masu bin Allah. Fa kafaru bi, Allah ce to gashi an ba su sun kafirci. Fa sawfa ya'lamun, Allah ce da sannu da su sani. A wani gu ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim.
بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Allahu akbar. Istikbaran fil ardi.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allahu akbar.
إلا سنة الأولين.
Walan
ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Allah ya ce sun rantse da Allah iyakar ƙure manejin rantsuwansu. La'in ja'ahum nadhirun, suka ce in har Allah ya turo musu mai gargaɗi, in har Allah ya turo manzo a cikinsu, la yakununna ahada min ihdal umam, sai sun zama mafi shiriyar kowace al'umma da Allah ya taɓa turo mata annabi ko manzo. Allah ce rantsuwa suka yi. Wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah, jahada aymanihim, kure manejin rantsuwarsu. La in ja'ahum nadhirun, suka ce har in Allah ya aiko musu mai gargaɗi, in har Allah ya tada manzo a cikin su Larabawa, la yakununna ahada min ihdal umam, za su zamsu ne mafi shiryuwa akan duk wata al'umma da Allah ya taɓa tura mata manzo. Allah sai ya aiko. Falamma ja'ahum nadhirun, Allah ce lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya kare su sai daɗa gudun shi manzo, sai daɗa gudun imani, sai daɗa gudun shari'a. Me yasa? Allah ce istikbaran fil ardi wa makar sayyi, girman kai Allah ce da mummunan makirci. Suka ga kawai ba za su bi shi ba, ba za su bi shi. Ya kasa a ce shi ne manzo. To shi kuma Allah yana shawara da wani ne in zai yi wani abu? Baya shawara. Allah baya shawara. Ko mala'ika Jibril Allah baya shawara da shi. In zai yi mai kuɗin garin ku sai ya shawara da ku? Sai kaga mai kuɗin garin yana tafiya gurgu ne ma yana ɗan ɗingishi, haka ne ko ba haka ba? Sai a ce to tun da gurgu ne an fasa? Ba ruwan Allah. Fa'alun ne lima yurid. To suka ce su ba da su bi manzon Allah ba. Inda ma irin su Abu Jahalin ne, Inda irin su wane ne, inda irin su wane ne, to da da su bi, amma dai wannan ba da su bi ba. Wa makara sayyi, Allah ce kuma suka fara shirya munanan makirci. An taɓa yunkurin shirya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa, duka an yi. Da Allah bai ga dama ba abun yayu. Allah sai ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Shi kuma makirci da sharri, duk wani tugu da aka kulla, Allah ce bayi sauka sai kan waɗanda suka shirye shi. Waɗannan mutane da suka yi shirye-shiryen wannan kisa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nemi ganin bayansa, suka nemi ganin bayansa abbansa, da aka je aka haɗu a Badar, sai ga gawarwakinsu a su. Bayan kwana 2 ko 3, wannan rijiya da Annabi ya ce a zuba gawarwakinsu a ciki, duk wadda aka ɗaga za a jefa shi a cikin rijiyar, sai Annabi ya ce mishi, wane, baka yi nadamar ƙin bina ba? Sayyidina Umar ya ce, manzo Allah, sun rasu kana magana da su. Annabi ya ce, barni, baka fi su gane me nake faɗa ba. An yi nadama ko ba a yi ba? An yi. Annabi ya ce, kai baka fi su jin abin da nake faɗa ba. Duk arnen da aka ɗauko za a jefa, Annabi sai ya ce mishi, baka yi nadamar ƙin yin musulunci ba? Rayuwa ta tafi a banza. Duk wani sharri da za a kulla sun kulla, a haka a haka suka tattafi. Allah ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Duk wani mummunan makirci da za a kulla bayi sauka akan kowa sai wanda suka shirya shi. Kullum muna maimaita wannan, ka guji a zauna a shirya sharri ma wani da kai, ka guji wannan. Wannan bai taba tashi ba, bai taba tashi. Duk abin da kaga ya tafi zai dawo. Duk abin da kaga ka saki ya tafi zai dawo, zai dawo. In alkhairi ne zai dawo, idan sharri ne zai dawo. In alkhairi ne zai dawo, in sharri ne zai dawo. Tun lokacin da Allah ya shimfiɗa ƙasa, ba a taɓa wata al'umma da take shuka shinkafa alkama ya fito ba, kuma ba a taɓa shuka alkama dawa ya fito ba. Ba za a shuka gero kuma masara ya fito ba. Ba dattijon da ya isa don yana da shekara 100 ko 100 da ya ce muku a lokacinsu su idan an shuka shinkafa gero ne yake fitowa. Zai yiwu? Wannan misali da Allah ya bayar na duk abin da aka shuka shi yake fitowa, a gaya maka ne duk abin da kai shi zai tsiro maka. Amma kai ga abin da kake yi, ka ɗauka kuma wani abu ne daban zai fito, a baka ma fahimci rayuwa ba. In kai mutumin banza ne, ka shirya wa tarban ayyukanka na banza. In alkhairi kake, ka yi godiya ma Allah, ba abin da za ka gani sai alkhairi. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce ai ba abin da suke jira sai sunnar al'ummomin farko. Falan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tawila. Allah ce kuma sunnar Allah ba za ka taɓa samun canji ko jirkita a cikinta ba. Duk abin da za ka dasa, ka dasa alkhairi. Duk aikin da za ka yi, ka yi alkhairi. Amma dai in ka yi sharri, to ka nemi diyari ka rubuta. Mummunan abu mummuna ne sakamakonsa, kyakkyawan abu kyakkyawa ne sakamakonsa. Wadda ya mori munanan abubuwan da ya aikata shine wadda ya tuba ya gyara. Wadda ya tuba ya gyara shi ya more su. Allah ya ce au taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, ko kuma ku zo kuna cewa ai iyaka an saukar da littafi ne, haka ne ko, ala ta'ifatayn min qablina, akan bangarori biyu waɗanda suka gabace mu, su ne Yahudu da Nasara. Wa in kunna an dirasatihim lagafilin, mu kuma game da karatunsu, yarensu, littattafansu, mu arabka muke, ba mu sani ba. Saboda haka su aka ba wa littafi, Mu ba a ba mu ba, mu kuma ba mu iya yaran su ba, karanta littafin su da suke mu ba mu san yaya yake ba. Inda mu an ba mu, da mun zama mafiya shari'a. Haka a ƙarshen Suratu Taha yake cewa walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi.
أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا. لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, inda a ce mun halakar da su da wata azaba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kafin zuwan Alkur'ani, laqalu rabbana, da za su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah ya da me yasa baka aiko mana da manzo ba, fanattabi a ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta, kafin mu taɓe. Allah ai da ka aiko mana. Allah ce to da ban aiko ba, da abin da za su ambata a ranar lahira ke. Duk abin da ka ji ake ta faɗa cikin karantaswa, da wadda ka ji a wayanka, da wadda ka ji a rediyo, da wadda ka ji a memory, duk abin da ka ji in baka yi aiki da shi ba, akwai ran da Allah zai tambaye ka ce baka taɓa jin wannan abun ba? Kai da kanka zaka ce ka ji. Rantsuwa yayi, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin.
إن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ce sai na tambayi waɗanda na yi aike wajensu, sai kuma na tambayi waɗanda na aika, ba manzanni ba. Allah ce sai na tambaya. Ko a tambaye ku ma za ujibtum, su manzanni, ko kuma a tambaye ku ma za a jabtumul mursalin. Inda za a ajiye ka kai ɗayanka amma tafsirin Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi a sauke, in ka je lahira Allah zai tambaye ka me kai aiki da shi, abin da ka yi aiki da shi. Domin shi ka'idar Allah ji ne da bi, in baka bi ba baka ji ba. Sami'ina wa ata'ana, ka ji ka bi. In ka ji baka bi ba, to abun Allah baka ji, baka ji. To duk za a tambaye mu abin da ka karanta, ka yi bayani, kai mai kai aiki da shi a ciki, kai abin da ka saurara a ciki mai kai aiki da shi. Kuma kar ka dinga ɗaukan abun kamar wani dogon labari ne, kar ka dinga ɗaukan abun kamar wani dogon labari ne. Wadda rayuwa ta mishi mummunan kamu a hagunce, wallahi shine wadda yake ɗauka yake jima kansa wai zai kai gobe a ajibi da sauransu. Duk wannan lissafin dokin rana ne. Haka ne. Yanzu wani Allah a daren nan zai mutu, amma yanzu bai mutu ba tukunna, kuma wallahi a daren nan zai mutu. Ta'aziyya muka tafi yau kwana 3 na wata 'yar uwarmu da ta rasu. Ƙanwarta da take binta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce ta je ta zauna a ɗakinta. Mun dawo da daddare sai aka mun message ita ma ta rasu. Jiya muka tafi muka je muka dawo. Kabarinsu da muka je ni na mata sallah, kabarinta da muka sa da ita da yar ba gab, wallahi kafin mu tafi mun kai kusan minti 10 muna hira da ita. Haka abun yake. So da kar ka taba tsammani wai akwai wani flashing da za a ma ko wani abu. A'a, haka ne kawai abun zai zo ne. So da ka shirya ma abun, ka shirya ma abun kawai. Karka yadda mutuwa ta ma ta ɗauke ka a rafkane. Shine ba baka kawo ta ba, baka kuma kawo ta. Shi yasa Annabi ya ce wanda yafi kowa dabara a duniya wanda yafi yawan tuna mutuwa. Akwai wanda zai saci waya, ya saci waya ko ya saci mota ko ya saci mashin, wallahi bai sayar ba zai mutu. Wayar tana gida tana aje, zai bar duniya. Haka ne. Saboda haka ka zam a ankare, kuma kullum abin da shi Ubangiji ke ankara da mu shine ka zam a ankare. Ba ta da lokaci, ba ta da shekaru, ba ta da rana, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ba ta da kaza.
Allah ya samu dace. Au taqulu, Allah ce ko kuma ku ce, law anna unzila alaina alkitabu, inda a ce an saukar mana da littafi, lakunna ahada minhum, ai da mun fi su zama shiryayyu. Allah ce to don kar ku faɗi haka. Ba sun ce inda an ba su da sun fi sauran al'ummomi shirya ba? Allah ce to gashi mun baku, mun baku ne saboda mu kafa muku hujja, kar ku zo kuna wannan faɗe-faɗen a ranar alkiyama. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, hujjoji bayyanannu sun zo muku daga Ubangijinku, wa hudan, da shiriya, wa rahmatun, jin kai. Faman azlamu mimman kazzaba bi ayatillah, Allah ya ce wa yafi zalunci kamar wanda zai ƙaryata ayoyin Allah, wa sadafa anha, ya bauɗe, yayi watsi da su, ya ƙi sauraron su. Allah ya ce sanajizil ladhina yasdifuna an ayatina su al'azab, da sannu za mu yi sakayya ma waɗanda suke juya baya ma ayoyinmu da mummunar azaba, bi makanu yasdifun, saboda juya baya da bauɗewa da suke yi ma ayoyin Allah da hukunce-hukuncen Allah. Allah ce duk wanda ya juya baya, Allah ce zai gamu da mummunar ukuba. Sai Allah ya ce:
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Allahu akbar.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Allah ya ce ba abin da suke jira kawai sai mala'ikun ɗaukan mutuwa su zo musu. Amma mutum wa'azi yaƙi, an ce yayi imani yaƙi, an ce ya gyara yaƙi. Allah ya ce abin da yake jira ya ji sallamar mala'ikun mutuwa. Allah ya ce yanzu abin da kuke jira kenan. Fa hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu. Allah ya ce yanzu ba abin da suke jira, ba abin da kuke jira. Allah ce sai mala'ikun ɗaukar rai su zo muku. Allah ce abin da kuke jira kenan. Da su zo ko ba za su zo ba? Za su zo. Da su zo. Allah ce to kar ka zama haka, a ce abin da kake jira ka ƙi ka gyara, kana jiran ɗaukar rai ne. Allah ya ce auya atiya rabbuka, ko kuma kana jiran zuwan Ubangijinka domin hisabi tsakanin bayi. Ba shi ba ne wajen rabbuka? Kana jira a zo a tsayi da kai a maka hisabi. Duk daren daɗewa za ka ganka an tsayi da kai a gaba ga Allah. Shi kenan kuma da a bincike ayyuka. Allah ce to ba abin da suke jira sai mala'ikun mutuwa su zo musu, ko suna jiran zuwan Ubangijinsu domin ya yi hukunci, ya yi hisabi a tsakaninsu. Aw ya atiya ba'adu ayatu rabbika. Allah ce ko kuma suna jiran zuwan sashin ayoyin Ubangijinka, shine alamomin tashin alkiyama. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashin ayoyin Ubangijinka za su bayyana, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Allah ce ba wata rai da imani zai amfane ta. La yanfa'u nafsan imanuha, imani ba zai amfani kowace rai ba, lam takun amanat min qablu, wadda bata kasance ta yi imani tuntuni ba, au kasabat fi imaniha khaira, ko kuma bata aikata alkhairi a cikin imaninta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na yadda rana za ta fito, domin na daga cikin alamomin tashin alkiyama manya bayyanar rana ta mafaɗarta. Yadda ka ga yara za su ga jirgi suna ce ma jirgi jirgi, haka wata ran za ka ji ana cewa la ta yamma, ta yamma. Annabi ya ce daga ran da rana ta fito ta yamma, to ko imani kai Allah ba zai karɓi imani. Kuma ko kai mai imani ne, ba za ka ce ga ƙur'anai a karanta ya amfani ka kawai. In ma baka karasa iskancin ka baka karasa, babu canji. To ran da za ta bayyana za a gaya maka ne? Ba za a gaya maka ba. Wallahi malam, kaga rayuwa, wallahi kar ka ɗauka akwai wani abu da za ka mori rayuwar nan da shi banda ka yi tanadin haɗuwa da Allah.
Wallahi kai tanadin haɗuwa da Allah. Babu wani abu cikakke a rayuwa da wai zaka more shi a rayuwar duniya. Duk abin da kaga an baka, duk kimar abun yana da matsalolinsa. Mace, ka samu mace cikakkiya, to ta aljanna ce. Ki samu miji tsayayye, cikakken miji, na aljanna ne. Ɗa tsayayye na aljanna ne. Duk abin da za ka yi na aljanna ne. A nan ne aka sa komai 100%. 100%. Saboda haka maganan tanadi na shiri da watan tanadin haɗuwanka da Ubangijinka, wallahi ka ya zama yana daga cikin abun da ka fi komai muhimmantar da shi a rayuwa. Ya zama daga cikin abun da ka fi muhimmantar da shi a rayuwa. Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashin ayoyin Ubangijinka za su zo. Haka ne ko? La yanfa'u nafsan imanuha, imani ba zai amfani wata rai ba, lam takun amanat min qablu, wadda bata yi imani ba kafin wannan lokaci. Wai sai da rana ta fito ta yamma tukunna mutum ya ce ya yi imani, Allah ce ba zai amfani ba. Au kasabat fi imaniha khaira, ko kuma ma mai imanin ne amma dai ga wani aikin alkhairi da bai yi ba, to in yayi a lokacin aikin ba zai amfane shi ba. An tsayi da komai, kawai kowa ya jira tashin kiyama. Allah ce qul intaziru, ku yi dako. Allah ce ka ce musu ku jira, inna muntaziru, mu ma muna jira. A sa ido. Allah ce ku sa ido, mu sa ido, a ga me zai biyo baya. To wannan maganan ko mahaifinka ne yake gaya maka, ai akwai abin tsoro, balle Ubangijinka, kuma maganan da gaske ne ba da wasa ba ne. Shi kuma karantaswa, wa'azi da sauransu duka amfaninsa kenan. Ka jin ka gyara, ka jin ka gyara, ka jin ka gyara, ka jin ka gyara. Malam mai Ahalari ya ce yana daga cikin alamar taɓewa mutum ya dinga cewa sai Allah ya shirye ni, sai Allah ya shirye ka. To in ya shirye kan kai ba kawai kana zaune ne za a turo mala'ika ya ƙwace sigarin hannunka? Ai kai za ka yar, haka ne ko? Haka ne. Duk abin da za ka yi, ka yi shi da gaske. Ganan kissar ko ayoyin a cikin Suratu Sad da Allah ke ta bayanin wanda suka yi wannan jinkirin, mutum zai ta nadama, da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza. Duk wanda ka je na wannan da daɗin a filin alkiyama ya yi sake da damarsa ne. Kawai abin da malamai suka ce game da rayuwar duniya da wa'adin da Allah ya sa mata, kamar jarrabawa ne a cikin aji. Idan an zo za a yi jarrabawa, akwai lokaci da ake sa ma jarrabawa, ko minti 45, ko awa 1, ko awa 1 da rabi, ko awa 2. Idan wannan lokacin ya cika, ko sunanka ne baka sa akan takardar ba, da a zo a karɓa. Kaga kenan ka tsaya ka yi abin da ya dace, kai ya ragewa, amma lokaci na cikawa ba abin da za a fasa. Allah sai ce innal ladhina farraqu dinahum, qara mana ɗaya.
إن الذين فرقوا دينهم
Bari mu karanta ta malam.
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Innal ladhina farraqu dinahum, Allah ya ce lalle waɗanda suka karkasa addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya. Yana daga cikin mafi munin cin amanar addini shine raba kan mutane. Annabi ya ce Yahudawa sun kasa addinin kashi 71, Nasara sun kasa shi kashi 72. Annabi ya ce za a yi ta sa son zuciya har sai an kasa wannan addinin kashi 73. Sahabbai suka ce wacce ce ta tsiran? Annabi ya ce abin da nake kai da sahabbaina, abin da nake kai da sahabbaina. Jama'a mun fahimta? Ka riƙe Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata, za ka tsira, za ka tsira. Allah ya ce innal ladhina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addininsu, suka karkasa addininsu. A Suratul Shu'ara ko Shura ne ya ce an aqimu dina Wala tatafarraqu fihi.
الدين ولا تتفرقوا فيه.
Kabura alal mushrikina ma tad'uhum.
المشركين ما تدعوهم إليه.
Allah ya ce an aqimu dina na daga cikin wasiyar da Allah ya mana, ya ma Annabi Nuhu, ya ma Annabi Ibrahim, ya ma Annabi Musa, ya ma Annabi Isa, ku tsayi da addini, kar ku rarraba addini. Daga lokacin da aka shigo da shirka ko bautan wani Allah cikin addini, raba kan al'umma ya zo. Daga lokacin da bidi'a ta shigo cikin addini, raba kan al'umma ya zo. Amma matuƙar aka tsaya akan abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta, irin addinin da kake a nan, in ka je China irin sa ka samu. In ka ga ya rabu, to wani abu daban ya shigo. Mafi kyawun abin da zaka ma kanka adalci, nisantan duk wata hanya ta shirka da hanyoyin bidi'a. Ba yadda za a yi mutum ya tsaya a kansu sannan bai bata ba. Shi yasa Allah ya ce a ƙarshen wasiyar nan, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, baka tare da su ta ko ta ina. Waɗanda suka raba addinin su, suka farfasa addinin, suka zan ƙungiyoyi daban-daban, Allah ce lasta minhum fi shay'in, baka tare da su ta ko ta ina. Innama amruhum ila Allah, al'amarin suna ga Allah. Fa summa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sannan Allah zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikata. To jama'a, sai mu kwana anan. Insha Allah sati mai zuwa za mu kammala Suratul An'am insha Allah. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.